بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 20 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 8 ga watan 1 2026. Linnabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa in kana al-muhdi malakaha bi tariqi sadaqa, wa bayani anna as-sadaqata idha qabadaha al-mutasaddiqu mutasaddaqu alaihi zala anha wasfu as-sadaqa wa halal li kulli ahad mimman kana as-sadaqatu muharramatan alayhi. Malaci babu ga wani babi, ibahatul hadiyyati lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Halasci, ibaha shine halasci. In ce shi mubahun shine abin da yake halas ko? To ibaha halascin alhadiyyatu, kyauta, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa in kana almuhdi malakaha bi tariqi sadaqa, ko da wanda ya ba da kyautar ya zama ya samu abin da ya ba da kyautar ne ta hanyar zakka din. Kun gane? Sos ɗin abin da aka yi kyautar da shi yanzu ya zama daga me aka samu? Daga zakka. To wannan ya halasta manzon Allah ya shi wannan kyauta. Wa bayani, sannan babu zai bayani anna sadaqata idza qabadaha mutasaddaqu alaihi. Ita sadaka idan wanda aka wa sadakan ya amsa, shine mutasaddaqu, mutasadda dalil din ay mutafata, shine wanda aka yi wa zakka. Mutasaddiqu kuma shine wanda ya sadaka din, wanda ya ba da zakka din. Kun fahimta? Wannan ismu fa'il, wannan ismu maf'ul kenan. To shine cewa bayanu wa bayani anna sadaqata idza qabadaha al-mutasaddaqu alaihi, da bayanin cewa ita zakka idan wanda aka wa zakka ya amsa ta zama tashi, to zala anha wasfu sadaqa. To daga lokacin wannan abin da aka ansa, wato siffar zakka ko sadaka ta tashi daga kan wannan abin da aka bayar. Wa halat li kulli ahadin, da haka daga nan ta halasta ga kowa, mimman kanat sadaqatu muharramatan alaihim, cikin waɗanda zakka ta haramta a kansu. Jama'a, an fahimci karatun ko? Eh, babu yana bayanin halaccin aba manzon Allah mene? Zakka kyauta. To abin da aka ɗauka aka ba manzon Allah kyauta ɗin nan, ko da asalin shi menene? Zakka ne. To amma sai aka ba wani, shi kuma ba manzon Allah, to ya halasta manzon Allah ya amsa. Ina fatan fahimta. To sai ƙara da wani fiƙihu cewa shine ka gane cewa duk sanda aka ba mutum sadaka ko aka ba shi zakka, daga lokacin da ya amsa, to yanzu wannan abin da an sa ba sunan shi sadaka ba, sunan shi zakka ba, yanzu ya zama mallaka. Kamar yanzu wannan ruwan nawa ne, ina fatan fahimta, mallaka ne kenan, zan iya komai da shi. To shine ko da sadaka aka kawo, kafin a zo da shi shine sadaka, amma yana zuwa ya zama nawa, da haka zan iya tasarrufi da shi.
Shine malamai suke tattauna auren. Dan haka yanzu idan aka ba mutum sadaka, kun fahimta, misali sai aka kawo maka ragon layya sadaka kai layya, kun fahimta? To daga lokacin da ka ansa fa, layya bata wajibi a gare ka ba. Ina fatan fahimta. Ya ta ga babin sadaka ya zama wani abu daban. In kana da buƙatar tafi layya, zaka iya siyarwa ka je kai layya kai wani abin da shi. Allah sa kun fahimta. To malik ke cewa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth wa hawwala as-sanad qala haddathana Muhammad bin Rumh qala akhbarana Layth an ibn Shihab anna Ubayda ibn as-Sabbaq qala إن جويرية زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم دخل عليها فقال: هل من طعام؟ قالت: لا والله يا رسول الله، ما عندنا طعام إلا عظم من شاة أعطيته مولاتي من الصدقة. فقال: قربيه فقد بلغت محلها. Wannan hadisi malam ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutaybah ibn Sa'id ya ba da hadisi, qala haddathana Layth, ya ce Layth ya bashi hadisi, wa hawwala sanad, ya canza hanya, ya ce haddathana Muhammad bin Rumh, Malam Muhammad ibn Rumh ya ba da hadisin, qala akhbarana Layth, ya ce Layth ya bashi hadisi, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, anna Ubaydullah ibn Sabbaq, Ubaydullah dan Sabbaq, qala ya ce inna Juwairiyata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle na Zuwaira, Juwairiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In za ku tuna, an samo ganimata ne a yaƙin Bani Mustalik ko? A yaƙin Bani Mustalik aka samo ganimata manzon Allah, kuma ƙarshe ya aure ta ko? To da babanta ya zo, shine sarkin garin, ya zo ya ce a maimai da shi kaza kaza. Annabi ya ce ba matsala, ba sai ka biya kuɗi ba, ga ta nan ka je kai, in ta yadda ta bi ka kawai ta bi ka. Da aka je ta ce ita tana tare da manzon Allah, ta bar baban nata. Allah samu dace. To Jura ta ce akhbaratu, ta ba shi wannan ɗalibi nata labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala alaiha, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakinta, fa qala, sai ya ce: hal min ta'amin, akwai abinci a gidan nan? Qalat, sai ta ce: la wallahi ya Rasulullah, ta ce wallahi manzon Allah ba abinci. Ita wannan laɗin sukan faɗi ta ne ba tana nufin korewa ba, ina fatan fahimta, taukidi ne. Ina la wallahi ya Rasulullah, ko haka ne manzon Allah, wallahi babu abinci a gidan, ma inda na da kaji na magana take kenan. Wannan taukidi, wallahi ya Rasulullahi babu abinci a gidan nan namu. Ina fatan fahimta. To da yawa za ka samu hadisai da manzon Allah ka shiga gida ce da su matan, akwai abinci a gidan? To me yasa haka? Yanzu kai zai a ce ka kawo abinci ne a gidanka baka san akwai ko babu ba? Kun fahimta? To me yiwa abin da ke faruwa gida na manyan mutane da yiwu an yi abincin ba dole zama baƙi sa iya zuwa wasu abubuwa ko su ja a zama an arbar da abincin, ko kuma ya zama babu ɗin, amma kuma Allah na iya kawowa, sai zama kenan da matan da maza a lokacin kowa na fighting na gida ya zauna lafiya, a samu rufin asiri ne kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To kaga ya kamata mu fahimci haka kenan. In Allah ya sa da ke da mijinki, ya kamata kuma taimakon juna ne. Idan baya da shi, ke sai ki ɗauka ki ɗauki rigamaki, kuma babu gori. Kun fahimta? Kada wata ranki taɓa goranta masa. Yawwa. To sai ta ce ma inda na ɗa'amu, ba abinci a wajenmu, illa azmun min shati, sai wani ƙashi na akuya, kamar ka ce karfata ko cinya. An fahimta? Uɗiyatu maulati min sadaqa, wanda aka ba baiwata na zakka ko na sadaka ta yau da kullun kenan. Kun fahimta? Fa qala, sai annabi ya ce to qarribihi, ki kusanto da shi. Ma'anan qarribihi, asalin qaruba ya ko qarraba ya qarbi shine ya kusantar, amma abin da ke shine ɗauko ki kawo ko. Faqad balagat mahillaha, Ai ta zakkar ta kai wurin da shine iyakata magare tike wata. To ta tsaya daga ina kenan? Daga magare tikewa, daga wanda aka ba. Mu ko menene ya zama sadaka a gare mu, kamar yadda za mu ji hadisin na Aisha mun karanta nan gaba. Allah sa mu dace. To da wannan ne malamin cewa to kaga yanzu ita wannan baiwa a wajen ta menene? Sadaka aka bata. Amma yanzu shi kuma manzon Allah zai ci a matsayin menene? A matsayin kyauta, tunda ita wannan baiwa da ta zo ta ba na Juwairiya kyautar wannan abu, ita kuma Juwairiya sai ta ba mene? Sai ta ba manzon Allah kyauta. Don haka ya halasta manzon Allah ci kenan. مالك قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو بن ناقر وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن ابن عيينة عن الزهري بهذا الإسناد نحوه. An sake samu wannan hadisi kamar da muka ji cewa Muslim daga Abubakar bin Abi Shayba, daga Amr da Amr an-Naqid da Ishaq da Rawiya, daga dai Ibn Uyayna, daga Zuhri, irin wancan hadisi da ya gabata. مالك قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا وكيع وحول السند وقال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر كلاهما عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه وحول السند وقال حدثنا عبيد الله بن معاذ واللفظ له قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن قتادة سمع أنس بن مالك قال أهدت بريرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم لحما تصدق به عليها فقال هو لها صدقة ولنا هدية. Imam Muslim ya sa wannan hadisin ta hanyoyi daban-daban na malamansa. Malamin shi na farko da ya koyo a karatun wajen shi ne Abubakar ibn Abi Shayba da ɗaya malamin nasa mai suna Abu Kuraibin. Su biyu malaman suka ce haddasana Waki'u, sun samu hadisi daga malamin su Waki'u. Muslim ya sake canza makaranta ya kuma ce haddasana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar. Muhammadai guda biyu sun ba mu hadisi. Ibn Musanna da ibn Bashar suka koya mun. Kala su bi suka ce haddasana Muhammad bin Ja'far. Muhammad dan Ja'far ya bani hadisi, ya ba su hadisi. Shine aka sani suna Gundar. Kilahuma an Shu'ba. Su biyun yana nufin da Gundar da Waki'u kenan. Kun gane karatun ko? Shine kilahuma. Ai mutum malaman shi bibbiye goggoya a nan ko? Abubakar bin Abi Shayba da Abu Kurayb, Muhammad bin Bashar da Muhammad bin Musanna. Sai kuma ce kilahuma. To lamiri yana kuma kan suwaye? Waki'u bin Jarrah da wane kuma? Ja'far, Muhammad ibn Ja'far. Kun fahimta? To su bin kilahuma an Shu'ba, sun samu daga Shu'ba an Qatada, da Qatada an Anas, daga Anas dan Malik. Wa hawwala sanan Muslim ya sake hasan canza hanya ce haddathana Ubaidullah bin Mu'adh, Ubaidullah dan Mu'adh ya bashi hadisi, wal lafzu lahu, amma lafazin zai kawo na wannan Ubaidullah zai kawo. Qala haddathana abi, ya ce baban shi Mu'adh ibn Mu'adh al-Anbari ya bashi hadisi, ya ce qala haddathana Shu'ba, hadisin ya tike a wajen Shu'ba kenan, an Qatada, da Qatada, sami Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ji Anas dan Malik Allah ƙara masa da kala ya ce ahadat Bariratu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam lahaman. Nana Barira ta ba da kyautar nama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ahadat. Ina fatan fahimta. Ahadat ta ba da kyauta, ina fatan fahimta. Wani lokacin muka ji ana kunuti, wata kaji wace Allahumma ahadina fi man hadaita. Ahadina wato kai kyautar mu cin wanda kake shiryawa kenan, kai kyautar mu. Ina Allahumma dina, daura ha babba din ake yi, Allahumma dina fi man hadaita. Amma Allah wasu ce Allahumma ahdina ma yake cewa a wajen kunuti, ko kaji suna faɗin haka, Allahumma ahdina wa afina, shi ma duk kuskure ne. Shi sa ma baka yi kunutun ba, kai shiru mana. Ko in ba za ka iya ba sai ka ja baki kai shiru, sai ka koma in kai sallah ka ɗaga hannu ka ce kai faɗa da Hausarka da ka iya, Allah ka shige mana gaba, kai mana maganin kafin ka dame mu. Allah samu dace. Sai ya ce ahaddat Bariratun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam lahaman. Barira ta ba da kyautar wani nama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tusaddiqa bihi alaiha, wanda aka bata a matsayin sadaka. Faqala, sai annabi ya ce huwa laha sadaqa, Shi naman a wajen ta sadaka aka bata, walana hadiya, mu kuma a wajen mu a matsayin kyauta yake. Da haka manzo Allah yana cin kyauta amma bai cin sadaka, da haka sai ci wannan nama din. Malaki qala haddathana Ubaydullah bin Mu'adh qala haddathana abi qala haddathana Shu'ba wa hawwala sanad qala haddathana Muhammad bin Musanna wa ibn Bashar wa ibn Bashar wal lafz bin Musanna qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Hakam an Ibrahim an Aswad an Aisha radhiyallahu anha أتي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بلحم بقر فقيل هذا ما تصدق به على بريرة فقال هو لها صدقة ولنا هدية. Wannan hadisi ma ne sake samu ta take cewa Ubaidullahi dan Mu'az, wanda yana ga cikin malaman shi na wancan hadisin ko shi kuma ki haddasana abi wa ban shi ya bashi labari, Mu'az ibn Mu'az qala haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya bashi hadisi, wa hawwala sanad. Imam Muslim ya sake hanya ya ce haddathana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar. Muhammad ibn Musanna da ibn Bashar su suka bashi hadisin nan. Wal lafzu ibn Musanna, wannan lafazin na ibn Musanna ne. Kaga wancan lafazin can kuma na Ubaidullah ne wanda muka karanta ko. Sai ya ce shi kuma qala, malaman bi suka ce haddathana Muhammad bin Ja'far, Muhammad ibn Ja'far shi ya ba su hadisi. Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu wannan hadisi. Sai dai Shu'ba a wannan hadisin ba da Qatada ya samo ba kamar wancan da ya gabata, ya samu daga Al-Hakam ne, da Hakam shine Ibn Utayba Al-Kindi, shi kuma an Ibrahima ibn Yazid An-Nakhai kenan, an Aswad, daga Aswad, an Aisha radiyallahu daga Aisha Allah ƙara mata yadda. Kaga wannan an samu nuzuli kenan a cikin ilimin hadisi, mazajen sun karu. Wa utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bil hami baqar, an zo manzo Allah da naman saniya. Fakila sai aka ce da shi hadha ma tusaddiqa bi ala Barira, wannan naman sadaka aka ba da shi ga Barira. Faqala, sai annabi ya ce huwa laha sadaqa, a wajenta ne yake sadaka, walana hadiya, mu kuma a wajenmu a matsayin kyauta yake. Jama'a kun bace wani abun ko? To Allah sa mu dace. Wannan hadisi yana ga cin hadisan Barira da bar mu karasa da tukuna. Malai ke cewa qala haddathana Zuhair bin Harb wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Muawiya qala haddathana Hisham bin Urwa an Aisha radhiyallahu anha qalat كانت في بريرة ثلاث قضيات كان الناس يتصدقون عليها وتهدي لنا، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال هو عليها صدقة ولكم هدية فكلوه. Wannan dai hadisi ya samu daga Zuhair bin Harbin da Abu Kuraib. Qala su bin suka ce haddathana Abu Muawiya, Abu Muawiya ya ba mu hadisin nan, shi kuma ya ce haddathana Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa ba da hadisin an Ashar gashi Allah kara mata yadda. Ala ta ce kanat fi Barira thalathu qadiyatin, akwai qadiyoyi game da Barira guda uku. Kanat fi Barira thalathu qadiyatin, qadiyya shine mas'aloli, akwai mas'aloli guda uku game da wannan Barira din. Kana nasu yatasaddaquna alaiha, daga cikin ɗabi'un da ƙabiya ɗin shine mutane sun kasance suna yin sadaka a gare ta, wa tuhdi lana, sai mu kuma ta ɗauka ta ba mu kyauta. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai na ambata manzon Allah wannan magana cewa gashi fa ana ba Barira sadaka, mu kuma tana ba mu kyauta. Fa qala, sai ce huwa alaiha sadaka, eh, a wajen ta sadaka ne, walakum hadiya, a wajen ku kuma wannan kyauta ne, fakulu naka ku ci, babu wata matsala a cikin haka din. To sauran ƙadiyoyin guda biyu fa ba za mu ji su nan gaba insha Allah ta'ala. An faɗi guda ɗaya shine sanadiyar ta karatu ya bari cewa sadaka in ta kai tana juya ta ko mene ta zama kyauta ko. To Allah samu dace, kan mu ɓata lokaci. Sannan akwai ƙadiya ta biyu game da ita, shine idan aka yanta bawa, aka yanta baiwa ko ya zama ko tana da miji. To.
Ba za a kenan tana zaɓi auren ya zauna in shi yana bawa, ko kuma auren mene ya watse, tana da wannan zaɓi ɗin. Yana ga cin ƙadiyar guda biyu, sai wace ce guda ɗaya ne ma? Na gele? A ba shi suka kawo a cikin abin ba. Yau shine na mukataba. Na mukataba cewa idan wanda ya yanta bawa shine waliyinsa, ba wanda ya siyar ba. To wanda su ne matsaloli guda uku suka faru akan Nana Bariya, Allah ƙara mata yadda. Malik ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Husayn bin Ali an Za'ida an Simakin an Abdurrahman bin Qasim an Abi an Aisha radiyallahu anha wa hawala sanad. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت القاسم يحدث عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمثل ذلك. Wancan dai hadisi ne Imam Muslim ya sake kwararo shi ne ta wasu hanyoyi daban-daban ta hanyar Abubakar ibn Abi Shaiba daga Husainu dan Aliyu, Allah ƙara masa yarda, daga Za'ida, daga Simak, daga Abraman ɗan Qasim, daga babansa Al-Qasim ibn Muhammad kenan ko ibn Abubakar, daga Aisha. Ya sake samu hadisin daga Muhammad ibn Sanna, ya ce Muhammad ɗan Jafar ba hadisi daga Shu'ba, shi kuma ya Abraman ɗan Qasim ya ce Samitul Qasim, ya ji Al-Qasim ibn Muhammad yuhaddithu an Aisha, yana ba da hadisi daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi misli zalika, da irin wancan hadisi da ya gabata. Malai cewa haddathani Abu Tahir qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Malik bin ma Anas an Rabi'ata an Qasim an Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك غير أنه قال وهو لنا منها هدية. A wannan rawa ƙari shi ne cewa annabi ya ce wa huwa lana minha hadiya, mu a wajenmu ya zama kyauta ne daga gare ta. Malai ce qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Isma'il bin Ibrahima an Khalid an Hafsa an Ummi Atiyya qalat ba'atha ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shatin min as-sadaqa فبعثت إلى عائشة منها بشيء فلما جاء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى عائشة قال هل عندكم شيء؟ قالت لا، إلا أن نسيبة بعثت إلينا من الشاة التي بعثتم بها إليها. قال إنها قد بلغت محلها. Wannan hadisi an samu daga zuwa ɗan Harbin, daga Isma'ilu ɗan Ibrahima, shi kuma daga Khalid, daga kuma Hafsa binti Sirina, daga Ummu Atiya, Allah ƙara mata yadda. Qala tace ba'atha ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shatin min sadaqa. Manzo Allah ya aiko min da akuya na zakka, cikin zakka manzo Allah ya ware akuya ya aika ita wannan mata mai suna Ummu Atiya. Fa ba'athu bi ila Aisha minha bi shay. Da aka zo aka yanka, sai na ɗauki wani ɓangare na aika wa na Aisha da wannan ɓangaren akuya ɗin. Falamma jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, qala sai ce hal indakum shay'un? Aisha, akwai wani abu a wajen ku na abinci? Qala tace la, gaskiya ba abinci, illa anna Nusaybata ba'athat ilayna min ash-shati, sai dai Nusayba ta aiko mana da akuya allati ba'athtum biha ilaiha, wanda kuka aika mata na zakka. Qala sai ce innaha qad balagat mahillaha, ai sadaka zakka ta kai bagiranta, da haka daga yanzu ta da ta dawo kuma ta dawo mana a matsayin menene? A matsayin kyauta, da haka ya halasta mu ci kenan. Jama'a fahimci wannan abun ko? Allah ya sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi da malai ya kawo na cewa sadaka in ta juye ta zama kyauta, to ya halasta ga manzon Allah da dukkan wanda ya haramta ya ci zakka, to daga lokacin ta halasta a gare su sai cin wannan zakka din. Jama'a fahimci wannan abun ko? Wannan hadisi musamman na gaba na hadisin na wannan na Barira ɗin nan, ya ga cin hadisan da suka sa sharhohi wajen malamai, har wani malami kamar da Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ƙara masa yadda, yake faɗa.
Cewa ya fidda fa'idoji a cikin wannan hadisi din, fa'ida fa'ida, ilimi ilimi da za a samu sakamakon wannan hadisi na Barira. Kun fahimta ko? Musamman hadisin ta na yanta na mukataba ɗin nan. Kun bace abun ko? Sai da aka fidda da fa'ida guda 300. Kowace matsala ce mai zaman kanta. Shi kuma Ibn Hajar da ya zo a Fathul Bari sai ya rere shi mai da su fa'ida guda 200. To kaga mu da muke son mu saukan muka ce ai za mu daɗe ana abin nan ko, dan ko a nan shi Muhammad ibn Ali al-Ethiopi akalla ya ɗebo fa'ida fa'ida sun kai guda nawa? Sun kai guda 30 da 23 kai. Abin da ya ɗebo kenan fa'idoji, ya zazzaɓo ne shi ma daga ciki. Allah samu dace. Wa alaikum salam. A'a, shine abin da ka take faɗa. Yanzu sai wani ya biya maka aikin hajji, kana gidan haya, an baka notice. Kun fahimta? An baka notice a gidan haya. Ga kujer aikin hajji ta naira miliyan 9. Kuma ga wani gida an ɗaga shi naira miliyan 4 ko miliyan 5 kusa da kai. Har fa canji gare ka fa. Ka je hajjin nan? A to ai Allah ya kira biyu ne ai. Ko ba haka ba? Can ka nan kuma ga ya kira ka ya baka maganin matsalar ka. Ina fatan fahimci wani abu. To kana ɗan abu biyu ne, rukusa ya halasta ka ɗauka ka je ka sai da wannan kujera sadaka raka ta juya ta hidimar ka ta rayuwa. To amma kuma ya halasta kuma ka ɗauki azima ka ce bari ka je ɗin ka yi shahada. Amma min babu aula shine ka zo kai sai gidan ka zuba samu rufin asiri da kai da iyalanka kuma cikin mutunci, ya fi maka je aikin hajjin nan. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya samu dace. Amma ka ce za ka je kuma shikenan, sai ka zo kuma ka ci gaba da biyan bashin gidan haya da rikici da kora da ƙarin kuɗi kullum kullum. Ko ba ka ba da an ringa maka tsaki a ce nan ka ɓata fenti, can ma yaron ka yi kashi a can. Nan ba roƙon kai ba Allah ya kawo? Ah, to kai ga garanti nan a gaban ka. Ka ji mutum ga karanti ka roƙa Allah ya kawo, kana zo nan. Ba ta fahimta. Malam Jibrin a zai tafi. In ma ce zai sai za mu ce ba mu yadda ba. Kawai ya danganta ne. Amma wannan kada zama zari'a wanda bai cikin matsuwa ya samu irin damar wasa da ita. Na in kun ga misalin ce muku kana zaune a gidan haya an baka notice kana kakani kayi. Kaga wannan yana wani yanayi ne aka shiga daban. A kana zaune gidanku gidan gado ne misali, ko kuma kana gidan ba wata wahala kake ba, baka da matsala da wasu abubuwa, kaga ka je ka sauke farin yafi maka a wannan ɓangaren. Allah dai ya samu dace. Dan wani saboda son kuɗin tsiya da za mu sai ce to ai dama jari na ina buƙatar ƙarin jari. To kaga wannan ƙari kake nema, kaga baka shigo cikin wani abu ba kenan. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Ya danganta da haja ne da kake da ita. Mece ce haja kake da ita, wace buƙata ce ta kama ka, wacce zaka gabatar a ciki? Eh, Allah samu dace. Zai iya ya ƙari, ƙari ne fa kace. Inda dai aure na farko haka ne. Ƙarin ma ya danganta, idan ya zama mutum ne wanda shi irin wanda bai iya haƙura da mace ɗaya ne, kaga ya kare kanshi daga faɗawa alfasha ya fi masa. Amma ƙari ne fashin haka kurin, to kaga wannan bai kamata shigo nan ba. Na'am. Sai wa kuma? To Allah ya sa mu dace. To wannan fa'idojin fa ni na so mu gama karatun nan babin nan a yau, saboda babi na gaba mako mai zuwa mu shiga bayani kan azumi. Kun fahimta? Ina son mu shiga kan azumi tun da dama gashi muna tankar azumi, mu ga cewa ko za mu ɗiba da yawa ko ba dai zo a ce mun gama shi ba, amma za mu ɗan ɗiba abubuwa da yawa a cikin abin da ya shafi azumi ɗin.
Allah samu dace. Me san kanta fa'idojin da muka lissafa zai iya koma littafin Fathul Bari, ko kuma ya kuma shi ya ɗauki wannan littafi in mun aje sai kanta fa'idojin. Allah samu dace. Babu qabulin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa raddihi as-sadaqa. Ko babu zai bayanin cewa annabi na ansa kyauta kuma yana mai da sadakan aka bashi. In kyauta ce amsa, in sadaka ce farar da sai mai da ita, ba zai amsa ba, ya ki amsa. قال حدثنا عبد الرحمن بن سلام الجمحي قال حدثنا الربيع يعني ابن مسلم عن محمد وهو ابن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتي بطعام سأل عنه، فإن قيل هدية أكل منها، وإن قيل صدقة لم يأكل منها. Wannan hadisi daga Abdurrahman ibn Sallam al-Jumahi aka samo shi, shi kuma daga Ar-Rabi' ibn Muslim, shi kuma daga Muhammad wa huwa Ibn Ziyad dan Ziyad, daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ci lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza utiya bi ta'ami, idan aka zo mashi da abinci, sa'al an, sai tambaya game da abincin. Fa in qila hadiyatun, tambayi ita ce cewa ba wai na halas ko na haram ba, cewa wannan sadaka ne ko kyauta. Fa in qila hadiyatu, idan aka ce da shi ai kyauta ne, akala minha, sai manzo Allah ci daga cikin wannan abinci. Wa in qila, in aka ce kuma sadaqatun, ai sadaka aka kawo, lam ya'kul minha, da aka baya cin wannan sadaka din. Kaga wannan zahir magana suna fa hatta sadaka ta nafila manzo Allah baya ci. Ina fatan fahimta. Wannan kuma shine zance da kamata zama dogara akan wannan babi. Da sadaka ta zakka da sadaka ta yau da kullum manzon Allah baya ci, amma yana cin kyauta. To wannan kuma shine hadisi tilo da malika a wannan babi din. Sai babi na gaba, babu du'a'i liman ata bi sadaka. Wannan zai ba mu bayanin yin addu'a ga mutumin da ya zo da zakkarsa ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An fahimci wannan abin ko? Idan mutum ya kawo zakka ya ce gata, self assessment kenan, kamar da suke cewa na tax ɗin nan ko? Wai self assessment kenan. Zakka akwai hanya biyu da ake bi a ansa kenan. Ko dai kai da kanka ka san hukuncin, sai ka tatso zakka ka zo ka kawo khalifa ko shugaba hakimi na musulmi, ko kuma za akwai asu'at, sa'i sa'i, masu bi suna tattaro zakka. Ai mun kanta jiya hadisin Fadl bin Abbas ko? Yawwa, da Naufal ibn Muttalib. To sai ya halasta kuma da mata da sa'i, ai za da masarautu ga ce sa'i dan sa'i dan sa'i sa'i kaza. Wannan asali makami ne na masu tattaro zakka a lokacin gwamnatoci na musulunci. Ina fatan fahimta. Domin a tsari na gwamnatocin musulunci zakka tana ga cin source na kuɗin gwamnati, wato hanyar da gwamnati ke samun kuɗin gudanarwa. Ina fatan fahimta. Kuma Allah da kanshi ya raba yadda za a raba wannan dukiya din. Daga ci akwai talakawa, akwai talakawa fitik, shi za ka ce fuqara wal masakin. Akwai talakawa talaka talaka kenan, akwai fitik kuma talaka fitik, su ne fuqara kenan. Akwai masu aiki a cikinta. To daga cikin wasu ɓangare kuma za shiga shine akwai fi sabilillahi, wajen gina addinin Allah. Wajen gina addinin Allah akwai tattala kayan makamai, jirage da nukiliya, da tattara wa'annan abubuwa din, gina makarantu, tura masu da'awa, duk irin wa'annan abubuwa duk zai ga fi sabilillah. So daga cikin source na kuɗin gwamnati shine akwai wannan ɓangaren zakka, kamar da malamai suka kawo. Sannan daga cikin source na kuɗin gwamnati a gwamnatin musulunci zaka cewa akwai haraj. Shine haraji idan ya zama ƙasa, land, ba wanda ya riga ya samu ya mallaka ya gyara, to gwamnati tana yana iya zama nata, sai ta gyara, sai ta gaba da haka. Ko musulmi ne nan gwamnati ba shi zai biya ta kuɗinta. Ina fatan fahimci wannan abu. Ko kuma aka ci ƙasar kafirai da yaƙi, to ƙasar da su duk sun zama na gwamnatin da ci yaƙi. Kun fahimta? To a nan wajen ana iya cewa to an bar su ci gaba da noma, amma za su ringa biyan haraji. Allah sa kuna fahimta wannan abun. Yanzu an bar su gaba da noma, suna biyan mene kuma? Suna biyan gwamnati haraji. Yana daga cikin hanyoyin samun kuɗi. Sannan akwai abin da ke ce rikaz, akwai mineral resources da ake samu in ba wani mallaka ba. Ina fatan fahimta. To wannan dai na ga cikin hanyoyin da ake samu. Sannan hanyar samun ganima, Duk ana hanyoyi da ake samu wannan da dai sauran irin mutum ya mutu nan bai da magaji da kaza da kaza, kuɗin suna komawa abin nan. Ba irin na gwamnatin mu ta ce in mutum ya mutu ma sai an bata wani portion, sai an yanke ɓantar wani abu a kuɗin gado ita ma an bata ba, ba irin wannan ba ne. Ina fatan fahimta. So a shi ne suka ce to malamai ana iya sa haraji, tax, ga mutanen gari su biya tax, amma suwa malamai suka ce sai in za a sa tax akan masu kuɗin gari ake sawa, ba kan talakawa ba. A tsari na musulunci ba nake ga muku, ba irin na bature ba. Na bature shine sai a sa kowa da kowa a ce sai ka bada, kana samun kaza sai ka bada haraji. A in aka tsinci kai wani yanayi asusun gwamnatin tarayya ta musulunci ba kuɗi, yanzu ga wata mas'ala muna buƙatar kashe kuɗi, ga wata gada damuna ta tunkaro, idan aka bari ta zo ta rushe za ta raba hanya, ba za a samu damar zirga-zirga tsakanin garuka da kaza da kaza ba, kuma asusun baitul mali babu kuɗi. Ina fatan fahimta. To a nan wajen ya halasta khalifa ya kira Alhaji wani da Alhaji wani wani, ce to duk wanda yake da kaza kaza an sa mai haraji kaza ya kawo dan za a yi aikin al'umma, ba dan shugaban ƙasa ko gwamna ya sai jirgin ruwa ba ko dan wani abu haka ba. Ina fatan fahimci wani abu. Don aka kawo shi ma suka ce idan aka yi maganin wannan matsala ɗin, to shikenan kowa sai a ƙyale shi da dukiyarsa, ba za kuma a ci gaba da amsa ba. Kun ga ko annan ma ya sha bamban da na turawa, domin su na turawa kullum ne ba ɗaukewa, su kuma na musulunci shine dan buƙata ta biya shikenan sai a bakka, sai dai abin da ke kanka na zakka ka ci gaba bayarwa. Ina fatan kun fahimci wannan abu da dai sauran bambance-bambance da suke da yawa game da yadda tsarin shigo kuɗi yake a gwamnatin tarayya na musulunci da kuma gwamnatin turawa. Kuma gwamnatin tarayya in kuɗin suka shigo, abin sha'awa, suna koma kan talakawa ɗin ne, ba wasu elite ne suke mallaka su ci ajiyar wannan kuɗin ba. Haka kamar yadda muke gani mu a ƙasashenmu yanzu, in an tara kuɗin nema da kuɗin na tarayya ɗin da waye, wasu ne kaɗai ke cin wannan kuɗi ɗin. Ina fatan fahimta. Kamar mu dai Najeriya mun daɗe ba a cin kuɗin gwamnati, ba more dukiyar gwamnati. Kun ci abin ko? Amma hanyoyin arziki a Najeriya suna da yawa. Ina fatan fahimta. Hanyoyin arziki suna da yawa da ake samun kuɗi, wanda ba buƙatar sai an labta wa 'yan ƙasa wannan haraji ɗin. Amma fa na ga muku yanda a fuskar musulunci kenan, amma in dai wani fuska ta bature ne, to shi kenan haka za sha wahala. Ka je ka san mutanen Ingila da Faransa da ina ne, ku ga wahalar da suke sha ta haraji na bala'i bala'i, haraji kaza kaza haraji. To muna gudun kada wannan ma ya zama sunna a Najeriya. Don akwai ƙasar da wundan kama in ya fita doje kaza sai ka biya mai haraji. Window sai ka biya mai haraji ma. Eh, window sai ka biya mai haraji malam. Kaza sai ka biya mai haraji. Awakin ka ma sai ka biya masa haraji. To kaga wannan ai ya zama hauka kenan. Sannan ko su manyan su ne za su tafanta ma su da 'ya'yansu. In za ka yi ɗan mutum a makaranta ga wajen mota guda na tare ko shi da jami'an tsaro suna ta mazurai, ko kuma naku ga su can ruwa na zuba, kunkuniya na faɗuwa, a blackboard ma da yanzu ba whiteboard ɗin ma, black ne har yanzu, ya ɓaɓɓagure ana rubutun yana shiga cikin rami. Ba ta ambaci wannan abu. Ala wallahi har yanzu duniya malam ba su ɗanɗana adalcin musulunci ba ne, shi yasa ba su gani. Allah, mutane ba san abin da ke cikin musulunci ba ne. Su kansu kafiran nan, amma ran da Allah sa suka gane, da kansu za su yi tawaye ga wannan tsari na western ɗin nan, da kansu za su yi tawaye. Bari Allah sa su gani. Ina fatan fahimta. Allah sa su gani. Ai ga idan suna buɗewa, idan suna ta buɗewa, suna ganin abubuwa, kuma suna ta tururuwa. Allah kuma ya sa yanzu sun yi abin da ya fi ƙarfinsu. Yanzu da Ƙur'ani sai ka zo ƙasashen musulmi ka siya ko ka ji labari. In ka aka samu ba gidajen malami sai ce ba za ka taɓa mai ba, ba zai bari ka gani ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko da kana so ka fahimta ba, ba zai baka gani ba. To yanzu gashi nan kana ɗakin ka za ka yi Google ɗin Ƙur'ani, translation da comment da wane ne, ka duba gani, tambaya kan addini. Yanzu ma ta kai ga AI ake tambaya. AI A tambaye shi wani addini ne ya fi zama na gaskiya a duniya. AI kai wajen minti 3 yana zuba. To in kana son kaza ne, abin da ya fi shine ta kaza da kaza. In an kalli addini shine kaza da kaza, to addini kaza kaza, ya faɗi matsalolin, sai ce to addinin Musulunci shine ya fi kusa da na Allah maɗaukakin sarki. Da haka shawara zai baka, inda addini za ka yi, Musulunci za ka yi. Ko gobe ka tambayi taka AI ɗin ka gani. Yanzu an tashi gaje ka tambaya. Na ce to wannan kuskure suka yi ne ko kuwa aka ne ko ɓace masu ta yi, tunda dai ba musulmi suka yi wani abun ba. Wai eh, shi da mene? To waye zuba references din? Tsaya, waye zuba? Maladan, waye zuba references din? To kawai sun mana yaƙi muna zaune malam, kawai shi kenan. Kai, Allah ya iya abubuwa malam. Ina fatan fahimta sosai. Idza arada Allah nashra fadilatin aw yata'ata lisanu hasudihi. Idan Allah na son yaɗa falalarka, sai ya sa maƙiyanka su ta bayani, su ta sukarka, suna ta yaɗa hawa, sai ko wane ne wanda ake ta faɗa ɗin nan ne? Ina fatan fahimta. Shine suna so su yaƙi addini, sun kawo ƙwallo, sun kawo game, sun kawo kaza, kuma sun zuba abubuwa gashi nan kawai ana ta yaɗa addinin Musulunci. Yanzu nan ƙasar Ibo, Iboland, ƙasar Inyamurai, ka je ga turo da ake na shiga addinin Musulunci. Wallahi malam, hatta kai ga wasu su an fara masa sharri na yi ganji, an je an sa wai Ibo, abin nan, Muslim Igbos ne ko Igbo Muslims ne claim deputy governor in Enugu State. Kawai dan mene? Dan a fusatar da sauran Inyamurai, domin har yanzu minority ne a wajen. Za a ce kenan ana so a fusatar da Inyamurai su ce a yanzu abin har ya kai ga haka, wato watan gwamna ma za su ce suna so kenan a tashi a kashe su. Abin da suke nufi kenan shi ne suka rubuta, a'a, mu ba mu taɓa claiming cewa muna son deputy gwamna ba, amma abin da muke nema shine a bar mu mu zauna lafiya a ƙasar iyayenmu da kakanninmu. Kuma muna alfahari da abu guda biyu: muna alfahari da ƙabilar da muka fito da ita ta Inyamurai, haka nan muna alfahari da addini na Musulunci. Abin da muke so a bar mu mu exercise right ɗinmu a matsayin 'yan ƙasa. Sannan kuma duk wani abu idan siyasa ta kama shiga, in mutane sun ga dace shikenan. Sannan suna ba shawara cewa a sani cewa ba fa Hausa sun ba su kuɗi ba ne, dan Musulunci ba na Hausawa ba ne. Duk wanda ke so su ma bincika, su ma su bincika. Ina fatan fahimta. Duk kuma sakamakon irin wannan media din gashi nan, Allah na ta mana yaƙi. Wato su abin suke gani suna cin nasara shine kakkashe mu da suke yi. Kun fahimta? Wai suna ganin tunda suna kakkashe mu, su jefa bom anan, su ƙwace man fetur can, su ƙwace gwal can, su zalunci wannan, su kasa doka iri kaza, wai sun ɗauka dan nasara suke ci. Amma fil haƙiƙa, idan ka kalli wannan sura da ake yi ta wasu fuskoki da za ka ga cewa Musulunci ke nasara. Ina fatan fahimta. Shine duk inda ba shi a da, to yanzu yana da shiga, kuma in ya je sai ya shiga da ƙarfi. Sun yi taro, ya za a hana malala? Aka ce ba zai yiwu ba. Ya za a hana malala addinin Musulunci? Ba zai yiwu ba a hana malala addinin Musuluncin nan. Sai dai za a daina, a cire Google, a cire X, a cire duka gaba ɗaya. To kuma su tattalin arzikin su ya dogara akan wannan abu. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah dai ya samu dace. Wallahi duniya tana fatan, tana buƙatar ta san menene addinin Musulunci. Kaga har mu da muke Musuluncin nan, da Allah ya sa mun tashi a idon addinin Musulunci, a ce ita Musulunci gwamnati shari'a Musulunci ake bi, ai da ka sha mamaki wallahi. Domin ka je Saudiya ka ga yadda ake mana, ka je ka ga komai laƙai laƙai, ƙalai ƙalai, kowa cikin ƙoshi malam. Naman kaza a nan wajen ƙashin tauni ya kai sati 2 bai ci naman kaza ba. Ko ba haka ba ne ba? Ban ji ba. Watanni. Ban ji ba. To kaji akwai mai watanni ba bai ci naman kaza ba. To can kaza ba ta wuce ₦5 ba. Riyal 5 ne. Irin katon cinye na katin katin riyal 5 kawai za a ce, da nawa ne riyal 5? Ba to ya ba wa ne?
To me za ta da ita? Wai ya je wani zai irin abun bajinta, sai kaza ba mage ko ta ci, ya ga ta kalla ta wuce kawai. Mula mula za ka gansu magunan malam. Ku ne 'yan Najeriya kuke kwaɗayin naman Eh? To kaji mata akwai kaza ma da ba a yanka a ci ba, sai dai fa mutanen mu su lalaba can da ake je su ɗebo. Amma wannan akwai naman da ba a ci a can, wai ya lalace. Kayan ciki ma zubarwa ake yi. Wai menene ce garin da ina nesa. Ina fata mai. To amma wallahi kwatanta adalci ne ya haifar da haka. Ka je wuta ka ga ana wuta wuta wuta, ka jira ka jira ka ina ba magana ɗauke wuta. Amma wallahi har Abuja ɗauke wuta ke, ka je ka gani. Abuja ba federal capital kenan ba? To billahi da ɗauke, eh? Ana ta cinikin sola Abuja ma. Kai barka ji wannan zoma da ne na ga abun dariya, wace wai da fa lokacin Babangida da lokacin Musa Abacha da lokacin, idan ka zo tun daga wannan junction na Zuba ɗin nan fa, idan ka shiga fitilun nan har sai sun kai ka Abuja lafiya. Fitilun nan falla sun haska titi, amma wallahi yanzu ba su mala. Duk idan motar ka ba duhu, da ko motar ka ba fitila zaka je lafiya, amma wallahi dole kai fakin yanzu. Duk duhu malam, sun mutu. Kai cikin gari ma, central area ma da zaka je ka dar fitilun nan duk sun mutu. Nace to wai mutuwa suka yi ko me yake faruwa? Shi dai Wike nan da kai da zama Wike mana. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk abun yana ƙara kurkucewa malam. Yadda ka san Abuja nan da tsafta, ko ina ka ga kafin gari waye an share ko ina kamar ka kwanta. Ya ka gani yanzu. Ah, Allah ji kan maza. Malam Bashir ce Allah ji kan Nasiru El Rufa'i. Ah, Nasiru ya zai da wani wasan. Allah dai samu dace. Wallahi kuma barka ji, da wahala ka je duniya ka samu inda ake zauna cikin aminci irin ƙasar Saudiya. Kaga a Saudiya da wahala ka je ka samu irin da ake ci da su homeless. Ka san homeless ai? Irin wanda ba su da gida ɗin nan, ma zan kwata a titi. Da wahala. Ko da dai zaka samu akwai inda mutum ke dan raba yana kwana, amma ka je America, dukkan ƙasashen su, Texas, New York, Chicago, Ohio, wa duka, ka je ka ga yadda za ka da baƙaƙen fata da farar masu kwana akan titi. Ko Google, ka je YouTube ka rubuta "homeless in America, Chicago", din da ka rubuta ka za ka gansu ga sanan. Sannan ka zan ƴan ƙwayen su kuma ka je ka ga suke tambele a titi. Ai mu namu ma wallahi da sauƙi. Wallahi da wannan shashen da kake gani, wallahi da sauƙi akan nasu. Ga mutum yayi mankas, ya wani kadandanewa kamar wata kaguwa. Ina fatan fahimta. Ko kuma kamar Jackie Chan zai cane saka ya wani shi haka, za ga duk sun ka ga mutum yana wani lagagai lagagai haka saboda bala'i mal. Ka je ka gani. Amma ka je ƙasar Saudiya, ƙasar musulunci, ka je ka ga yadda abin yake mal. Ina fatan fahimta. A Saudiya ne zaka kama hanya ka je faka daji, mota ka tafi, kana tafiya ka ce kai ka gaji da tafiya ma, ka ɗan fakin kawai, ka ɗauko ɗan tabba ka zauna. Ɗan sanda ya zo sai dai ganka lafiya, cewa wallahi ka ga tafiya ne, kana so ka huta. A to menene matsala? Kana da matsala? Akwai ruwa, akwai abinci, me za a kawo maka? Ina fatan fahimta. Eh, amma mu na idan motar ka kaji cewa burki ya dan fara saki ko kuma fitilar ka ta fara mun, sai ka kafar ina gari, ina kusa da gari, ko ba haka ba? Tana mutuwa ko tsakanin jere da abin nan ka shiga uku. To in ka ma ka iya fitan ma ba, ai Abuja zaka fita dole malam. Ha, mun dawo wajen dajin nan na Abuja, za mu dawo wata dogon dajin nan na abin nan, na abin nan na Katari, gawa mota ta mutane, wai mu jira sai an gyara. Ce ni a ba anan ba aka kurin. Ai kaga tsatsayi ya kama mutum, sai dai tsatsayin shi ko haka kurin malam, kawai kana zuwa ce to ai gaba. Amma a ƙasar Saudiya malam, sai ka samu cikin aminci malam, ka kwanta, ka huta, ka yi bacci, ka abin nan, ka dawo abin nan. In kuma ka iya daurewa ma, tunda in ka tafiya, ka yi tafiya can, zaka je ka tadda wani gari da an ware shi kuma waje ne gashi nan an ware ɗakunan kwanan kwana za ka yi, ga wajen shan mai, ga kuma wajen cin abinci, ga kai komai dai gashi nan.
Gaskiya da gaskiya kenan. Kuma ko duk inda aka wani sai a wani katon masallaci a ajiye wani limami da sifiku masu daɗin ƙira'a malam. Allah dai ka samu dace. Eh, ai malam, duk ɗan Najeriya bai ga komai ba, bai ga alheri ba malam. Da haka muke cewa Allah ya wayar da kan duniya su fahimci menene saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Me saƙon addinin musulunci? Wallahi addinin musulunci bai zo ya ta'addanci ba, bai zo don ya zalunci wani ba. Addinin musulunci addini na tsabagen adalci, tsabagen rahama, kamar da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wallahi addinin musulunci shi kanshi manzon Allah din rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. To amma kamar da Allah ke faɗa, walakin aksar nasi la ya'lamuna, da yawan ba su sani ba. Waɗanda suka sanin kuma suna faɗa da addinin, saboda in an fahimta kuma ba za su iya ci gaba da zaluntar mutane ɗin ba, domin suna rayuwa akan zalunci, akan babakere da handama. To idan aka fahimci musulunci kuma ba za a haka ba. Su kansu ko takara ba su iya zama ba irin waɗannan mutane, ko ƴan takara ba su zama ba. Da haka dole su lalata abun, ce ai sha hoton wani ya je ya kashe mutane, wani ya jefa bam, wani ya kaza, za ce kaga addinin yan ta'addanci, terrorist, Muslim terrorist wa ake faɗa ma. Bayan duk duniya ka je karanta, wanda ka fi kowa ta'adi a duniya su ne kafirai. Hitler musulmi ne? Mutum ya kashe? Eh, mutum suka kashe? Wannan shugaban ƙasa na Faransa da ya zo nan Afirka, ya je tsakanin Algeria da Morocco, mutum miliyan nawa ya kashe? Eh, yankan rago fa, har ma wanda suka ba da kai fa a tara suka maza mu arziki a jefa masu bom, har gwaje-gwajen makamai sun wai bature wai ke da bakin magana. A tara mutane innocent ba makami a a ce wa za a gwajin bom nukiliya a kansu. Kun san da yi wani abin a Faransa, ta yi wani abin a nan Algeria? Yanzu wani abin da ake a Gaza, a rusa gari gaba ɗaya, musulmi ke wannan abu? Yanzu wani abin da Amerika ta haka, kurin shugaban ƙasa ya je yana zaune a garin shi kawai, a bi shi har gida a kashe fadawansa, a ɗauko shi a je a ce wannan musulmi ne wannan abu? Ina fatan fahimta. Duk inda za ka karanta tarihi ka ji an kashe mutum miliyan kaza, miliyan kaza, an ci an bautar da mutane, wallahi za ka samu ba musulunci ba ne. Ba wani yaƙi da aka yi da musulunci za ka zo ka ji an ce an kashe mutum miliyan kaza. To amma kullum kuma sai a ce wai ana nuna musulunci a matsayin shine addinin ta'adda. Ana ta shirya fina-finai don a gamsar da duniya cewa addinin musulunci ne ta'adda. To amma da yake Allah ne gatan addinin, gashi nan Allah na ta gane da mutane cewa ƙarya ne, sai kun yi fisa ce na lie. Wallahi da gaske ƙarya ne kawai wannan, sun gane ba farfaganda. Kuma kun san wani ikon Allah ma da sun zuwa ƙasashen musulmi suna yaƙi, sai Allah ga dama kuma ya yaɗa addinin a cikin su ta haka. Waɗanda suka je Iraki suka yi yaƙi-yaƙi a Iraki, sun yi mu'amala da musulmi, sun ga halaye na garin musulmai da yawa, sun koma sun musulunta a ƙasashensu. To Afghanistan nan kuma abin ya fi yawa. Duk waɗanda suka je Afghanistan galibansu da yawan sun koma sai zan koma da musulunci. Saboda in za ga haƙiƙanin sura ta addinin musulunci, to kuma ba irin ka je Afghanistan. A surance har ta fi Saudiya. To sai mutane suna koma da musulunci. Waɗanda suka je da zalunci kuma sai su koma da ciwon hauka cikin sojojin Amerika ɗin. A wata 'yar jarida da suka samu suka kama 'yan Taliban ɗin, suka tafi da ita, tana jira ta ga in ai an ce musulmi mugaye ne, tana jira ga ana mangaranta, ana hantarinta, ta ga an je an miƙa ta ga hannun mata, mazan ma sun kau da kai. Tana jira to ko dai ana ɗan mata ɗan shigo-shigo ne. Ta ga dai ba a yi mata ba, an kawo mata abinci mai kyau, an kula da ita. In tana matsala, me matsala ta kaza, tana son kaza, a tattauna. Ta ga abubuwa da duk ba yanda ake faɗa ba. Ta ce da ita tana nan tana saurara, tana ganin dai kamar dai ana dai mata wayo ne kawai. Sai dai a ƙarshe ta fahimci waɗannan ɗabi'u na mutanen ne kawai: karamci, mutunci, gaskiya, kamun kai. Har ta kai suka ɗauki Ƙur'ani suka bata cewa mene ta karanta in tana so ta karanta ta ci addinin musulunci. Sai da aka an so ta, ta zo ta an aka biya diyya aka anshe ta, ta zo ya fata ce ita ma musulma ce ba.
Yan uwa za su rejecting, kace kun daɗe ba ku rejecting ba, kuma ku je ku bincika, ni ma bincikawa na yi. Allah dai samu dace. Wayyo, ai malam, da a ce musulmin mu tsakanin mu da Allah muna wa addini musulunci hidima, wallahi tallahi da an sha mamaki. Amma lankaɓewa da muka yi kaman wannan waina ta fulawa ɗin nan, ina fatan fahimta, mu lankaɓe mun zauna kawai duk jikin mu ya sanyi. Wallahi shine matsalar kawai malam. Ko mu muna da abun faɗa malam, muna da maganganu za faɗa, mu ce a zo a zauna a tattauna. Ba ga wannan yaron da suka yi muƙabala da wani mulhidi ba a ƙasar Indonesia? Ya ce shi bai da akwai Allah ba, kuma a zo a yi amfani da logic a tattauna. Shi ana ta jin tsoron shi ma zai magana, aka samu yaron ɗan shekara 33 ya ringa wasa da ƙwaƙwalwar shi, ya yi mutsu mutsu da shi malam, ya yi mutsu mutsu da shi. Kafin a gama muƙabalar, dubban mutane, tun da live ake yi, suka ringa shiga musulunci. Kafin a gama suna ta shiga musulunci. Muna da abun faɗa. Allah sarki Ahmad Deedat, Allah ji kanshi rahama, ya ce musulunci ga abu mai kyau, ga aiki, ga masu aiki, ba kayan aiki. Shine abin da Deedat ya ta kuka da wannan matsalar shi ma Ahmad Deedat. Ya ce ga abin talla, ga aiki kuma da za a idan akwai masu buƙatar aikin, ga masu aikin, ya ce su ne masu aikin, su malamai. Ya ce amma ba kayan aiki, shine ba kuɗi, shine matsalar, babu kuɗi. Duk sanda aka ce a kawo kuɗi nan, za ka ga faɗin Allah: ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu nafsi wallahu al-ghaniyyu antum fuqara. Haka Allah ya jarabci wannan addini kenan dama, shine a kawo kuɗi ai ba za a yi ba, kowa ya fi son kanshi. Amma Allah ya ce wani tatalo yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Mai yiwa tura wannan su zo su ɗauki abin carab har ka addini ta koma wajen su, domin na ga su daga suke al'amarin. Allah dai ya samu dace. Yanzu dai karatun nan yanzu jima ba ka ƙara mana ko minti 10 sauka ba. To Allah ya samu dace. Allah kai mu mako na gaba sai mu gama shi, sai mu shiga cikin kitabul siyami din ko. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu kare lafiya. Kamar da muka faɗa a taliki da muka yi a lacca da aka yi a wajen nan game da tax reform ɗin nan, cewa mutane ku yi haƙuri, ana ta registration na zaɓe. Waɗanda ba su yi ba cikin ku matasa da matan, ku je ku yi wannan katin zaɓe ɗin. Wanda suka yi kuma su adana kayansu, mai yiwuwa buƙatuwa su kama a ce ku zaɓuwa ne. Ina fatan an fahimci wani abu. Mai yiwuwa kuma ba buƙatar a ja baki a shirya, danganta da irin yadda siyasa ta bazo. Ina fatan fahimta. Amma in ba ku da katin zaɓe ɗin, sai da ba ku da ƙarfin ko da iya wani kataɓus ko a wajen canza abin da kuke gani ana muku ba daidai ba. Ina fatan fahimta. Fushin ba zai fitar da ku ba. Ina fatan fahimta wannan abu. Sai dai ma mene ya ƙara jefa ku cikin matsala. Yanzu katin zaɓe ba shi kuka yi da amfani kuka juyar da Goodluck Jonathan ba? Ai da shi kuka da shi, ko ba haka ba? Da shi kuka zaɓe kuma kuka zaɓi Buhari, da shi kuka zaɓe kuka zaɓi Bola Ahmad Tinubu, da shi kuka zaɓi gwamnoninku. To yanzu ka ce ka janye kuma, to me za ka yi wani abu? Wancan in ka zaɓa kana kyauta masa to ne, in sun yi ba daidai ba su suke wa kansu. Amma kai dai ka yi don Allah, ka yi abin da ka iya. Kuɗi kuma za a fito da kuɗi, za a raba kuɗi. Wanda ba kuɗi ka ansa, ka jefa aljihunka, sannan ka je ka zaɓi abin da kake so. Ina fatan fahimci wannan abu. Eh, ban ji ba. Suna da wayo? Me wayon da suke da shi? To shi kenan, sai ka ƙyale ka dangwala abin da kake so, su riƙe kuɗin su. Allah dai kyauta. Tunda dai siyasa ta zama kuɗi, shikenan abu ya lalace fa. To yanzu tsakaninku da Allah, mutum ya ba kuɗi kun zaɓe shi, kuna nufin muku adalci? A wallahi ya ci ubanku da kyau. Allah, tunda kuɗi kuka ya ba ku, siyan ku yayi, ba zaɓe kuka yi ba, kuɗin shi ya ba ku, to shi kina dama abin da ya ga dama. Amma kun ji shawara shine ku zaɓi cancanta, mutumin da ya ga kuka ya dace, kuna kyautata mai zaton cewa zai abin arziki. To in yayi dama kuke tsammani, idan ya ƙi kuma fa, Dama ba ku ba ko amma kuma zaɓe shi dan yi amma daidai ba, ko kama ku da laifi Allah ba zai yi ba. Allah ya samu dace. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma taqulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.